Wannan fa asiri ne na kirki, asiri ne na kirki, asiri ne na gaske. Ga sirrin zan baku, masoya manzon Allah. Duk wani masoyin manzon Allah ya share ya isar wa al'umma wannan sirrin. Wallahi ban so yin bidiyon ba yau, amma Allah ya nufe ni da sai na baku sirrin. Dare ban da in yi bidiyo da safe ma na manta. Masoya manzon Allah ya share kuma a ɗau sirrin a aji. Duk wani masanin asiri in ya ji wannan asirin ya san asiri ne na kirki. Maybe ya taɓa ji ba tun yau ba, tun shekarun baya. Allah bai taɓa nufana da na fito muku da sirrin ba sai yau. In dai ƙarfe ne a hannun mutum, in sun kai su nawa, wallahi in dai su zo ka ce ba ni karfen da ke hannunka, sai ya baka. Ma'ana makami kenan. Kowane kalan makami ke hannun yaro, wallahi in ka ce ba ni, sai ya baka. Dan uwa, mun san tsiya, mun zauna da su. To ka nemi tsare wajen Allah, sannan ka kare kanka. Wannan asiri ne fa na gaske. Duk tsiyan yaro ana beji, in dai da ƙarfe a hannun shi, ko mun tsiyan shi, in ya tunkaro ka kace ban karfen da ke hannunka, sai ya baka. In ko aka ce babba ne kai a anguwa, to dole kana buƙatan wannan. Kafin ma yaro ya ƙaraso jikinka, ku bari ban karfen da ke hannunka, sai ya baka. Ban san ya za ku fahimci sirrin ba, amma duk tsiyan yaro in ya tunkaro ka da ƙarfe kace ban, kawai kana cewa ban, zai baka. Wallahi kace ban, sai ya baka. Duk wanda ya aikata wannan sirrin zai san asiri ne na kirki. Wanda ke bin hanya yana buƙatan wannan sirrin, mafarauci yana buƙatan wannan sirrin, kai kowane ne ma yana buƙatan wannan sirrin. In dai ƙarfe ne, kowaye kace ban karfen, dan uwa ka jaraba, wallahi sai ya baka. Akwai hanyoyi da dama da zaka iya jaraba wannan sirrin. Masoyin manzon Allah, yadda ake wannan sirrin, ana samun gashi suma na mace wadda take tacewa da kum. In ta taje ta taje, wanda ya makale a jikin kum din, ma'ana mataji kenan, suma gashi kenan, wanda ta tace ta tace, in ta tace din ya makale a jikin kum din, shi ake samu. Sai ka ce a baka. Kanwanka, ƴan uwanka ne, in ba na gida ba, wata ba za ta baka ba, za ta ce za ka je kai mata wani mugun abu. Shi za ka samu. In ka samu sai ka tukka shi, ma'ana tukka shi, ka kiɗa shi ya tsawo. In ka kiɗa shi ya tsawo, ka je wajen baduku ka ce ya ɗinka ma wannan abun, a ɗinka ma shi ɗan mara yadda ya tsawon nan, a ɗinka ma shi wanda zai isa ƙugunka, ma'ana wanda za ka iya ɗaura wa ƙugu, ɗan mara kenan. Wallahi in dai abun nan yana jikinka, ko sun kai su nawa suka din faro ka da ƙarfe ka ce ku bani, ko suna faɗa ka je tsakiyar su ka ce ku bani ƙarfen nan, ko kana gefe ka ce ku bari, bani ƙarfen da ke hannunku, sai sun baka, ko ba su taɓa ganin ka ba. Duk wani masoyin annabi na bashi ai sharing saboda manzon Allah. Dan uwa, in kana neman asiri kuma na karya bakin sihiri, kana neman sabulu wanda zai sa ka dinga samun kuɗi almana alfatahu, kuma ya karya duk abin da ke jikinka, in ido ne, in kambun baka ne, da izinin Allah ka tuntuɓi wannan namba 090 44 40 75 94. Masoya manzon Allah, huta lafiya. Wani aikin asiri sai gado.